نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أيها السامعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da agazawarsa da taimakawarsa da iyawarsa ya gwada muna wannan lokaci da muka haɗu a cikin wannan gari na Ƙauren Miyo, inda muka haɗu domin shaidar walima ta ɗan uwa Malam Dawuda Muhammad Ƙauren Miyo, wanda ya ta fisge-fisge, ya yi sama ya yi ƙasa, sai ya yi riga Jamilu Rabi'u yin aure, amma sai ya zama wa mata sha'una illa an ya sha Allah rabbal alamin. Ya yi kuma ya riga Musa Ɓalha Wurno, amma kuma ya kasa overtaking ɗinai. Bayan duk sun gama wannan, yau kuma Allah ya nufi shekaran jiya ranar Asabar an ɗaura mishi aure. Allah ya ba su zaman lahiya, Allah ya ba su zuriya ɗaya ba. Sai dai akwai wani abu da ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Gashi lokacin aure ne, mun tafo tare da manya-manyan malamai domin gabatar masa walima, kamar yadda muka je Kuci muka yi walima. Shi na tsakiyar ya laɓe da corona, ya kasa yin walima, kamar yadda baban Asiya Zaruko ya yi ta shigewa cikin ɗaki bai yi walima ko guda ba. Duka Allah ya samu wa'annan auraraki albarka. Ba dogon wa'azi zan yi ba, muna tare da manya-manyan malamanmu, su zan ba fage su yi wa'azi. ‘Yan ƙananan ƙananan shawarwari zan ba ango da amarya da kuma abin da ba za a rasa ba. Duk wata hanya da ake iya haɗuwa tsakanin mace da namiji, addinin Musulunci ya hana wannan hanyoyin sai hanya guda ɗaya. In ka ƙara hanya ta biyu, ita ce ta mallakar bayi, wanda ba a cika samu ba a daidai wannan lokaci. Shi yasa wata rana angon nan da muke mawalima, tafiya ta haɗa ni da shi cikin mota, sai yake magana da wannan ɓoye Allah da Allah ya sa suka yi aure. Sai ce, "Malam, ka gaisa da matata." Ni ce, "A wadda kake biɗa aure dai." Wai in gaisa da mata ta faɗi zai min. Na ce, "Wadda dai kake biɗa aure." To yanzu dai Allah ya sa ta zama matarka. Hanyoyi guda biyu waɗanda Allah ya yarda a samu wata alaƙa tsakanin namiji da mace su ne hanyar aure ko kuma mallaka a matsayin ba boya. Wannan shine abin da Allah yake gaya mana a cikin Suratul Mu'minun, yace wallazina li furujihim
والذين هم لفروجهم حافظون.
Sai gawa.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Ci gaba.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah ta'ala ya ce a cikin wa'ina ayi guda uku da mala ya karanto muna, na daga cikin siffofin muminai wa'inda wannan sura ta buɗe da cewa sun rabauta, sun ci nasara, su ne wa'inda game da abin da ya shafi al'aurorinsu, game da abin da ya shafi farjinsu, masu karewa ne. Sai Allah ta'ala ya ce sai akan matansu ko kuma abin da damansu ya mallaka. A nan ba masu zargi ba ne. To banda wannan ɓangare guda biyu, duk wani abu da zai kai ka alaƙa tsakaninka da mace, Allah ya rufe wannan hanya. Domin Allah ta'ala ya ce wa manifta gawara a zalik, wanda duk ya bi ya nemi wani abu wanda ba ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi guda biyu ba, to fa ula'ika humul adun, wa'annan su ne masu ƙetare iyaka, masu wuce gona da iri, masu wuce inda Allah ya ce su tsaya. Don haka duk da shaidan zai maka kururuwa, ya kai matashi, ya ce maka a cikin mu'amala tsakanin 'yar uwarka ta jinsi akwai jin daɗi, akwai ci gaba, akwai walwala, wallahi ka gano yana ruɗinka kawai ne. Ba wani jin daɗi a cikin tashin hankali, ba wani jin daɗi a cikin saɓon Allah, babu wani jin daɗi a cikin abin da zai jawo hushin Allah da azabar Allah. Yanzu Allah ya yi ma Malam Dawuda gamdakatar ya yi aure. To Malam Dawuda, da kai da duk ma'aurata, mu ƙara fahimtar cewa aure ibada ne, ba shawa ba ce. Aure ibada ne, ba al'ada ba ce. Aure ibada ce, ba na gani ana yi ba in yi. Idan da kai da malama kuka fahimci cewa aure ibada ne, wannan shi zai sa ku nemi yarda Allah a cikin auren da kuka yi. Kai da ita ku fahimci cewa yanzu Allah ya haɗa ku domin ku bauta mishi. Da kai ne warin slippers, ita ware, kana ta yawo kana shawagi cikin uniform ɗin agaji. Yanzu Allah ya ma gamdakatar, ya yi mata gamdakatar, Allah ya haɗa ku a wuri guda, ba don komi ba sai don koraya sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To ku fahimci ibada kuke yi, shi zai sa ka gano cewa kana da haƙoƙi a kanta, kuma ita ma ta iya gano cewa tana da haƙoƙi a kanka. Shi zai sa ka san wa'anne haƙoƙi ne ya kamata ka gabatar suwa wa'anda suka shafe ta, ita ma ta san wa'anne haƙoƙi ne ya kamata a ce ta gabatar suwa cikin haƙoƙin da suka shafe ka. Domin shi aure dama ana yi ne saboda soyayya, saboda fahimta, saboda natsuwa. Ba aure ana yi ne saboda ƙiyayya ba, ko saboda tashin hankali, ko saboda matsaloli iri daban-daban. Wannan shine abin da Allah ta'ala yake karanta muna a cikin Alƙur'ani cewa wa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ta'ala yana da ya ce yana daga cikin ayoyinsa ta yadda ya sanya muku daga cikin kawunan ku banu Adam matan da za ku aura. Ya ce ba don komi ba sai don ku samu natsuwa. Kaga yanzu nan nake kallon ka, naga ɗan ɗan ƙyalli ya ɗan fara fitowa huskarka. Aka sai lokacin da muka yi walima kuci da ka jera tare da Jamilu, sai na ga kai black, shi yana shining. To yanzu kaga da malamanka da uwayenka da a gefen nan, kai ma kana dan wani shining irin wanda suke yi. Allah ya ƙara ma wannan haske. Allah ya ce litaskunu ilaiha, dan ka samu natsuwa ga iyalin nan naka. To ina natsuwa gare ka lokacin da baka ba iyalinka haƙƙinsu ba? Ina natsuwa gare ka Lokacin da baka kiyaye haƙƙin iyalinka ba? Ina natsuwa gare ka lokacin da baka kula da lafiyar iyalinka ba? Ina natsuwa gare ka lokacin da baka san girman iyalinka ba? Ina natsuwa gare ka lokacin da ka watsa sirrin iyalinka ga wasu? Wajibi ne ka kiyaye ma iyalinka waɗannan abubuwa. Wannan shi zai sa ka samu natsuwa, ta samu natsuwa, har biyan buƙatar da za a iya samu tsakaninku ta wanzu, har a samu nasara, a samu zaman kwanciyar hankali, a samu zuriya mai kyau. Da a wannan al'umma tamu, ko da a nan cikin garin Ƙauren Miyo da Sakkwato da Bodinga da ko'ina, idan matashi zai aure, ana yin taron gayya, a yi mai gina, a kama, ya zama ko da za a ƙarewa, abin da za a kashewa ba wani abu ba ne. Amma yanzu zamani ya canza. Yanzu da za ka yi aure, wajibi ne a ce kana da fili, misali za ka yi gina, za ka samu wurin da za ka sa iyali, za ka samu wurin da za ka sa iyali. To kaga akwai bambanci. Da idan iyalinka ba ta da lafiya ko 'ya'yanka ba su da lafiya, sai a to inda Malam Usman Balewa a ce ya yi musu tawada, lokaci guda sai a warke. Daidai wannan zamani kenan. Yanzu dole sai an tafi asibiti. Asibitin ma ba a sha magani kaɗai ba, sai an yi test, an yi gwaje-gwaje. To yana daga cikin haƙƙin da aga iyalinka a kanka, ka kula da lahiyarta, ka kai ta wurin da za su samun lafiya tun kamin a samu arziki na aure. Allah ya tona muku asiri. Tun yanzu ciwon kanta, masassararta, kowace matsalarta, lokacin da su malam suka yi shafa fatiha aka an so maka aure, an gaya musu wannan. To yanzu duk haƙoƙinta, duk abubuwan da mahaifinta da mahaifiyarta suke mata sun dawo a kanta. Da mahaifi da mahaifiyarta, duk abin da suka yi mata yanzu ya dawo a kanka, har da ƙari. Har abin da ba su yi mata, kai yanzu za ka yi mata. Sannan lokacin da ka ɗauko ta da gidansu, ba son ta abba a yi ba, ana ba ta tuwo, ana ba ta hura, ana ba ta abinci, ana kai ta ma asibiti in ba ta da lahiya. Amma akwai abin da ta rasa wanda ba a yi mata shi, shi abin da yasa shari'a ta ce a haɗa ka da ita. To wannan abun dole ka kiyaye mata wannan haƙƙi. Da a ce ba don wannan abin ba, sai a bar ta gidansu a yi talabta mata tuwo, a yi talabta mata hura. Da haka wajibi ne ka kiyaye wannan. Mu'azzam, a kula da kyau. Allah ya kai mu ranar da za mu yi ma wannan. Kenan irin wa'annan haƙuƙa su ne abubuwan da zaka kula da su, abin da ya shafi matarka. Balantana Allah ya bata ƙaruwa. To da lokaci guda iyayenmu cikin gida sai a kula da cikin da akwai har a kai ga haihuwa. Yanzu kuma abubuwa suna iya tuwa iri-iri. Yana iya yiwuwa cikin ya tafo da wasu matsaloli. Kaga shi Qur'ani shi ya ce muna fas'alu ahlaz zikri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Abinda Dr. Aliyu Umar Sharu zai yi shine ya fassara, ya karanta. Allura ba zai yi ba, ya diba ya gano ya ɗaya kwance a cikin ciki ba zai yi ba. To kenan Malam Aliyu Sharu zai ce maka ka ka tambayi likita ya yanayin lafiyar matarka. Kenan lokacin da matarka ba ta da lafiya, babban abin da ake buƙata ka kai ta asibiti a diba ta. Abinda zamani ya zo da shi kenan, abinda tsarin da zamani yake taho da shi. Allah shine zamani. An fahimci wannan? Da haka Allah ya ce litaskunu ilaiha. Wallahi ka bar matarka cikin yunwa, ka tafi bakin kasuwa ka ci nama mai kyau, ka bar ta cikin yunwa, babu wani litaskunu ilaiha. Ko da zaka dawo kana isko ta cikin matsala. Kai kayi acam acam, lahiya lau, cikin sutura mai kyau, ita kuma ga ta nan ka bar ta da atamfa kila tun wadda lokacin aure. Ina magana litaskunu ilaiha? Ina magana ka kalle ta ka ji daɗi? Ina magana ka kalle ta ka natsu? Sai Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sa soyayya a tsakaninku da tausayi. Malamai suka ce akwai abubuwa guda biyu suna da alaka da juna. Idan aka yi abubuwan nan guda biyu gaba ɗaya, kalma guda ake faɗi. Idan da za a yi min rasuwa, ko to abin da zai cewa ai haƙuri. To kai ma da kai aure yanzu, abin da za a ce ma ai haƙuri. Malamai suka ce me yasa wa'annan kalmomi ake amfani da su a waɗannan wurare guda biyu? Aka ce saboda in aka yi maka rasuwa, abin da kan rasa bai taɓa dawowa. To sai a lallashe ka a ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka bar ma Allah. To kai kuma yanzu da ka yi aure, dalilin da yasa za a ce ma ka yi haƙuri, saboda kai mai hankali ne.
Yanzu ka ɗauko naqisatul aqli waddin, aqal waddin, mai raunin hankali da addini, kana son ta miƙe nan, ita can za ta yi. Ƙwarai da gaske ya kamata nan ta gyara aka rama kallau. Eh, ai annabi ya faɗa musu ne don su gyara, ba don su bugi daji ba, su yi ta samu na tanka cikin miya. Ka ɗauko ta yanzu kana son ta miƙe, za ka ce mata a yi kaza, kana ganin ka ba da umarni, kai adda gidanka, kai ka ɗauko ta, kai kai wahala ka kawo ta, amma ka ba da umarni ba a yi ba. To dole ka lallaba, ka yi haƙuri. Malamai suka ce ba a canza ɗabi'a rana guda. Ka ce a yi kaza ba a yi ba, ka to ka ce dole sai an yi, to wannan sai a samu matsala. Da Allah ya ce ya sa tausayi da soyayya a tsakaninku, me yasa ya sa tausayi a tsakaninku? Tausayin na farko, kai za ka fara tausaya mata, kai za ka fara jinkanta, saboda yanzu kai ka aje ta, kai za ka ba ta ci, ka ba ta sha, ka ba ta sutura, ka ba ta mhm da mhm da mhm, duk kai za ka ba ta waɗannan abubuwan. Kai za ta ce ba tana son ta tafi wuri kaza, ka ce ba ta zuwa. Kai za ta ce ma don Allah ina son in yi kaza, ka ce ba a yi. To wannan tausayin da a tsakaninku da wannan rahama da sanin cewa akwai wata buƙata da take biya maka, magajin kamallan sani bai iya biya maka ita, wani bai iya biya maka ita, wani bai iya biya maka ita, wance ba ta iya biya maka ita, ita ɗai ke iya biya maka wannan buƙata. To sai ka tausaya mata, ko ba haka ba ne malamai? Ka tausaya wa wannan ɓoye Allah, ita ma ta tausaya maka. Idan babu tausayin nan, to soyayyar nan dushewa ta kai. Domin duk wannan "I love you, I love you" da na ji kuna yi cikin mota, to yanzu za a gani ne a aikace. Yanzu na'am, za ka ci gaba da cewa na'am, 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 za ka sani ba da daɗewa ba su Mallam Ali Sharu za su ɗaure ka. Duk wannan soyayyar, duk wannan tsarin, yanzu na za a practicing ɗi ne, yanzu na za a aza shi a aikace a gani. Shin wai ce mata ɗin nan da kake cikin mota sadda muka ji, na ji kana cewa in ba ita ba sai rijiya, to anya da gaske na? To yanzu za mu gani wannan. Da haka abin da nake son mu fahimta, ya kai bawan Allah, ya kai Dawuda da ruwa mai aure, wannan mata taka amana ce gare ka. Abu na gaba, dama na ce wasiyoyi za mu yi. Duk duniya babu wanda ke da alaka da matarka yanzu sai kai. Duk duniya ba wata wadda take da alaka da ita take da alaka da kai sai ita. To ka kau da kanka, ka kau da kunnuwanka daga sauraron tsegumi. Bai kamata a ce wani ko wata daga waje zai tuwa ya faɗa maka wa an matarka ba. Ke ma kina jina, Malam Ali Sharu ya ce kina jina. Bai kamata a ce wata za ta gaya miki wane ne mijinki ba. Za ki yi ni tare da mijinki, ki kwana tare da mijinki. Za ka yi ni tare da matarka, ka kwana tare da matarka. A ce babu buƙatar wani ya to ya ce miki ya ga mijinki wuri kaza, wata ce miki ta ga mijinki wuri kaza. Ga malaman hadisi su Malam Ali Sharu sun karantar da mu lokacin da masu ƙazafi suka yi ma Ummu na Aisha ƙazafi, matar Abu Ayyub al-Ansari yana shigowa cikin gida ta ce, "Ka ji abin da ake faɗi game da Aisha?" Ya ce, "Eh, na ji wannan ƙazafin da ƙarya." Sai ce, "Da Allah bari in tambayi ki, ke matar Abu Ayyub al-Ansari, za ki yi aikata abin da ake zargin Aisha?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To ya za a yi baki aikata alhali Aisha ta hiki, sannan a ce ta aikata wannan?" Wannan na kawo wannan saboda mu ɗauke shi a matsayin jigo. Kar ka yadda tsegumi na matarka kowa ya kawo ma tsegumi, ke ma kake yadda kowa ya kawo miki tsegumi mijinki. Wannan sai ya sa ku zauna lafiya, wannan sai ya sa ku samu salama, wannan shi zai sa ku samu aminci. Sannan ya zama akwai shawara tsakaninka da matarka. Wani daga cikin magabata yake cewa, wallahi nakan je in tsara abubuwa na in kare gaba ɗaya, in shirya, in na kasuwanci na sai na gama kullawa, an ma gama karewa, sai in to in zauna da matata in ce ina son in yi kaza, mi a shawarar ki? Ya ce, wallahi iya fahimta ta zama da ni da ita, na san babu wata shawarar da za ta ba su ta ƙwarai. Ya ce amma na ba ta dama ne na ta faɗi shawarar ta don ta ji cewa da ita ake gudanar da rayuwar gidan. Ka zanka shawara, babu lokaci, ina so malaman nan su yi wa'azi. Qur'ani ya yi ta karantar da mu wa amruhum shura bainahum wa shawirhum fil amr. Da ka kai shawarar matarka ta zama ita ce ta farko wadda za ku tattauna da ita. Ya ke ɓoye Allah, ki san cewa baki da kowa yanzu kamar mijinki. Mijin nan yanzu ya fi mahaifi, ya fi mahaifiya, ya fi duk wani ɗan uwanki. Kar ki ɗauki sirrin mijinki ki kai ma mahaifanki. Kar ki ɗauki abin da mijinki yake yi a cikin gida ne ki je ki faɗa wa mahaifanki.
Ko da rikici kuka samu, yi ƙoƙari ku sulhunta tsakaninki da mai gidanki. Yawanci mata suke kawo matsala. Baki iya kulawa da mijinki ba, ga kinan ke lalata kanki, ke rikita kanki, ke ɓata tsarin rayuwarki. In ya gane ki baya jin daɗi, wallahi dole ya ta waje. Ya kashe kuɗi ne ya sau kayan abinci ya kawo, baki yi abinci mai kyau, wallahi dole ya ta waje. Da haka ki san yadda zaki tarare mijinki, ki yi mai yadda da za a ce mai ya ƙara aure zai fara shawara, ce anya in yatta yanzu yana samu irin ki. Wannan yana cikin abubuwan da ya kamata ki ɗauka a matsayin wasiya a matsayin ki na matar aure, da wannan da aka aura yanzu da dukkanin matanmu. Saboda rashin kyautatawa mazan wata ran shi ke kai su zuwa ga matsaloli iri-iri, jefa su cikin waɗannan matsaloli kuma sai ya haifar da abubuwa iri-iri daban-daban. Amma ki fahimci mai gidanki ya fahimce ki, sai ku zauna lafiya. Allah ya ba mu iko fahimtar juna. Gaba ta kusa ga ƙarshe da zarufewa da ita shine hadisi guda na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗi cewa almuslimu shine man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara an ma nahahu Allah aw an ma nahahu, ya abin yake nahallahu anhu. Musulmi shine wanda musulmai suka tsira daga gare sa, suka tsira ta ɓangaren bakinsa, baya ɓacin su, baya sukar su, baya gibar su, baya annamimancin su, baya cin naman su. Sannan suka tsira baya bugun su, baya sata kuɗin su, baya kidnapping ɗin su. Wannan shine musulmi. Wallahi ba musulmi kake ba ɗan giba. Kana musulmi amma kana giba. Kana musulmi kana cin naman mutanenka, wallahi ba musulmi hake ba. Haka kana musulmi a baka amana, baka da riƙon amana, wallahi ba musulmi kake ba. Kana musulmi makwabcinka bai jin daɗin zama da kai, ba musulmi kake ba. Kana musulmi baka da mu'amala mai kyau da iyalinka, ba musulmi kake ba. Kana musulmi ƴan uwanka na addini ba su jin daɗinka, wallahi ba musulmi kake ba, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ka giban nan da ta yawa cikin mutane a rage ta, cin naman mutane da yawa a rage shi, cutar da 'yan uwa da ake yi da na addini da na zamantakewa a rage. Mun kwasa da yawa, mun ɗiba da yawa, mun kai ƙarshe ko amana bamu da. Musulmi ka sallah lokaci ya hankuri zan tsaya zauna ɗaya. Musulmi ke sallah amma bai da amana. Musulmi ke sallah amma yana ha'inci. Musulmi ke sallah yana ƙarya. Musulmi ke sallah in ka ƙulla mu'amala da shi baka son ka sake ƙullawa. Kuma shi a gaba a masallaci sahun gaba. Musulmi na amma tataccen matsahi. Musulmi na tataccen mazinaci. Musulmi na tataccen ɗan luwaɗi. Wallahi ba musulmi ba ne. Kuma in yana sallah wallahi ba sallah yake ba. Domin Qur'ani ya ce muna inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Bari nan ma ya isa. Allah ta'ala ya ce sallah tana hani game da alfasha da munkari. To kana sallah kana wa'annan abubuwa gaba ɗaya, ya sallah take kenan? In dai kana da sallah to Qur'anin nan dai a bincike shi kenan akwai matsala. In ko Qur'anin nan gaskiya ne to wallahi baka da sallah. Da ita sallah irin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar, har ya hau minbari ya ce masa habbansa sallu kama ra'aytumuni usalli. To ita wannan sallah in kai ta a wannan tsari tana hana alfasha da munkari. To kana sallah amma maci amana, wallahi ba sallah ta haka ba. Da haka mu yi kanmu garan bawul, mu gyara rayuwarmu, mu canza ɗabi'unmu, mu canza al'amuran da muke yi, harkokin kasuwanci da ake yi a gyara, a tausaya ma mutane. Harkokin mu'amala da aka yi a gyara, a tausaya ma mutane. Kar a baka amana ka ci. Yanzu makwabci ka cin amanan makwabci ne, ɗa ya ci amanan mahaifi ne. Labaruka watsuwa ɗaya suke saboda matsalolin da ake suka faruwa na sace-sace. Babu lokaci, ina son malaman nan su yi wa'azi, amma bari in ɗau misali guda biyu kamin in tsaya. Makwabci ya taho inda makwabci ne ya neme shi taimako, yana son ya aurar da ɗiya ta. Harkar ta lalace mai, an yi ta sa rana an ɗaga.
Ashe yana da leakage cewa wanga makwabci ne ya yi sai da wasu kaddarori ne ya tara kuɗi naira miliyan 17. Ya tuya aza mai kuka, ya ce ya taimaka mai. Sai ce, wani zan taimaka maka in sahiya ta waye da 250,000, dan shi abin da ya nema gare shi. Ya tambaye shi nawa ka isa, ya ce mai 250,000. Ya ce to bari in sahiya ta waye zan baka wa'annan kuɗin. Kamin sahiya ta waye an haƙe ma wannan gida da ƙetarowa da bindigogi. An ka ce ba mu kuɗi, ya ce ban da kuɗi. Aka ce a ƙarya haka, akwai miliyan 17 cikin gidan ga. Da an haɗa ma haka sun san akwai kuɗin nan. Ya ce a wallahi gaskiya na akwai. Sai ya ɗauko ya basuwa. Sai ce amma ku taimaka min, kuɗin ga na yi makwabci na alƙawalin zan bashi naira 250,000 gobe da sahi, kai ya taho babu su ya gaban sun bashi, ƙarya ne mai. Suka ce 250,000 saboda me? Yace saboda yana son ya aurar da ɗiya tai, ga matsalolin da ka damu na nemi wannan alƙawali. Suka ce makwabcinka? Ce makwabcinka. Suka ce in ka gane shi kana gane shi? Suka ce awo. Sai an ka cire ma guda max, wannan makwabcin wanda ya ma alƙawali shi na. Jama'a, ina amana take? Kuma sallah muka yi fa. Shi yasa wa'annan matsalolin da suke faruwa, in ka ce ba a san ranar ƙare wasu ba, ka yi ƙarya ba, saboda cikinmu matsalolin nan suke. Kuma inna Allah la yughayyiru ma biqaumin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Bari haka nan. Allah baya canza, baya ba Allah kawai saukowa za canji zai yi wallahi da sama. Baya canza halin da mutane suke ciki sai mutane sun canza yanayin da suke. Ƙanana daga cikin mu babu amana, babu ɗabi'a, babu ahlak. Mu gyara in muna son mu tsira. Abinda na faɗi daidai, Ubangiji Allah ka ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.